Assalamu alaikum ya mutanen wannan majmu'a, manya-manyan malamai da 'yan uwa gabaki ɗaya. Muna yi muku gaisuwa, an sha ruwa lafiya. Ina tafe da wasu sirrika guda biyu. Na farko, na neman buɗi da fatahi na arziki a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ana yin alwala, sai a yi nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko a karanta Fatiha da Alam Nashrah. Raka'a ta biyu a karanta Fatiha da Idza Ja'a. Idan an sallame, sai a karanta Yasin kafa ɗaya. Idan aka kai kowace mubin, sai a karanta surar Inna Fatahana, Inna Fatahana laka fatahan mubina zuwa ƙarshe. Kowane mubinu, duk mubinu za a karanta Inna Fatahana laka fatahan mubina zuwa ƙarshe. Kaga za a samu Inna Fatahana kafa bakwai kenan, tunda mubinu bakwai ake da shi a cikin ainihin surar Yasin. Idan mutum ya gama, sai ya ɗaga hannu ya roki Allah fatahi da buɗi na arziki. Ana iya maimaita aikin kwana 3 ko kwana 7. Insha Allah, idan an kammala sai a yi sadaka da abin da ya sawwaƙa. Insha Allahu za a ga abin mamaki wajen buɗewar arziki da kuma fatahi, insha Allahu ta'ala. Sirri na biyu shine sirrin Asma'ul Husna. Idan mutum yana da wata buƙata a wajen Allah, buƙata kowace iri ce, mutum zai alwala sai ya karanta Asma'ul Husna kafa 100, cikin calbi kenan, kafa 100. Sai mutum ya ɗaga hannu ya roƙi abin da yake so a wajen Allah, insha Allah, Allah zai biya masa buƙata. Shi ma ana iya maimaitawa kwana 3 ko kwana 7, insha Allah. Daga ƙaramin almajirinku Abubakar As-Siddiq daga Minna, babban birnin jihar Niger. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.